Iran ta fitar da wata sabuwar dabara wanda ta fara amfani da ita a mashigin ruwan Hormuz, wurin da gaba ɗayansa bai wuce kilomita 33 ba, wanda kuma shine ya raba tekun Farisa da kuma sauran tekun duniya. Wannan wuri wanda ta cikinsa ne ɗanyen man da ake gudanar da al'amuran duniya ke wucewa, Iran ta mayar da shi wani filin nakiyoyi. Wurin da hanyar ruwa ne mafi muhimmanci a duniya, yanzu ya zama wani wuri mai sarƙaƙiya kuma babu mai taswirar wurin a halin yanzu a duniya. Rahotanni sun nuna cewa Iran ta dasa nakiyoyin teku da dama a wannan wurin. Waɗannan makamai suna da sauƙin ƙerawa, ba su da tsada, sai dai suna da matuƙar ɓarna. Sannan suna da sauƙin dasawa, amma kusan ba abu bane mai yiwuwa a gano inda suke. Sai dai tambaya a nan shine, menene waɗannan nakiyoyin? Sannan kuma a ina aka samo fasahar yin amfani da su a cikin ruwan teku? Nakiyoyin teku wasu bama-bamai ne da ke fashewa a ƙarƙashin ruwa. An kera su ne don lalatawa ko hallakar da manyan jiragen ruwa da na ƙarƙashin ruwa, wato submarines. Suna iya zama a ɓoye har tsawon lokaci suna jiran ainihin lokacin da ya dace su kai hari. Sannan tunanin fara amfani da wannan makami ya kwashe shekaru aru-aru a baya. Amma sai dai a yanzu fasahar ta canza zuwa mai matuƙar inganci da haɗari fiye da wacce aka sani a shekarun baya. Akwai nau'ikan nakiyoyin teku da dama, daga cikinsu akwai waɗanda suke fashewa idan an taɓa su, wato contact mines, waɗanda su ne suka fi sauƙin hatsari. Suna fashewa ne kawai idan jirgin ruwa ya karo da su kai tsaye. Waɗannan su ne waɗanda ke lilo kamar ƙwallayen da aka ɗaure su a ƙarƙashin ruwan. Sannan akwai nakiyoyi masu aiki da na'ura, wato influence mines, waɗanda sun fi ci gaba a kan na baya. Su ba sa buƙatar sai an taɓa su. Maimakon haka, suna fahimtar isowar jirgin ruwa yayin da suka ji ƙarar da yake yi, motsin ruwa da kuma ƙarfin maganaɗisu, wato magnetic field. Sannan kuma akwai nakiyoyi masu yawo a kan ruwa, wato drifting mines, waɗanda ke tafiya ba tare da an san inda suka dosa ba. Suna tafiya ne bisa ga yadda ruwan teku kawai ya kwashe su. Sannan kuma akwai nakiyoyin da su ɗaure su ake yi, wato moored mines. Wataƙila ku taɓa ganin su a cikin fina-finai irin na Hollywood. Su wasu ƙwallayen nakiyoyi ne wanda suke ƙarƙashin ruwan kaɗan da aka ɗaure su da doguwar igiya har zuwa ƙasan tekun. Waɗannan nakiyoyi ba sa kwanciya a ƙasan teku, suna shawagi ne a wani takamaiman zurfi da ba shi da nisa, daidai da inda ƙasan jirgin ruwa ke nutsewa a cikin teku. Sannan akwai nakiyoyin da ke kwance dumu-dumu a ƙasan tekun. Ana kiran waɗannan nakiyoyin ƙasan da bottom mines, kuma sau da yawa akan binne su ko kuma a ɓoye su. Sai dai Amurka ta ce Iran tana da nakiyoyin teku tsakanin guda 5,000 zuwa 6,000. Waɗannan sun haɗa da irin nakiyoyin da sai an taɓa su suke tashi, da kuma irin waɗanda ake ɗaurewa a ƙarƙashin teku, sannan da masu aiki da na'ura kamar nakiyoyin ƙasa. Sai dai babban hatsarin shine mashigin ruwa na Hormuz wata hanya ce da ruwanta ba shi da zurfi sosai. Kaso mafi tsoka na zirin yana da zurfin da bai haura mita 45 ba. Rashin zurfin wurin ya sa ya dace da nakiyoyin da ake ɗaurewa da kuma na ƙasan teku. Iran tana da duka nau'ikan biyu, kuma rahotanni sun nuna cewa kusan nakiyoyi guda 12 ne a yankin. Sai dai babban tashin hankalin shine ba san ainihin nau'ikan nakiyoyin da suke wurin ba. A cewar masana, nakiya ɗaya ba lallai ta nutsar da ƙaton jirgin dakon mai ba, amma ba wannan bane abin luran. Ko da ƙaramar illa ce za ta iya tsayar da jirgin ruwa ya kuma zama sanadiyyar toshe wata 'yar ƙaramar hanya mai matuƙar amfani, wanda hakan zai haifar da ruɗani mai yawan gaske. Wanda idan muka waiwaya baya, za mu ɗauki darasi akan abin da ya faru a shekarar 1988 a lokacin yaƙin da Iran ta yi da Iraki. Iran ta dasa nakiyoyi a wannan wuri na Strait of Hormuz. Ta dasa nakiyoyin teku guda 150 a lokaci guda. Wata nakiya da aka ɗaure ta bugi wani jirgin yaƙin Amurka mai suna USS Samuel B. Roberts, wanda ta kusa nutsar da shi gaba ɗaya. Wanda wannan shine irin tasirin da muke magana a kai. Amma sai dai ainihin ƙarfin nakiyoyin teku ya ta'allaka ne a wani wuri daban, wato yadda suke da matuƙar wahalar gano inda suke.
Rahotannin kwanan nan sun nuna cewa ƙila Iran ma bata san inda dukkan waɗannan nakiyoyi suke ba a yanzu. Wataƙila an dasa wasu ba tare da bin diddiginsu ba, wasu kuma wataƙila igiyoyin ruwa ne suka kwashe su. A ƙarƙashin ruwa, wannan yakan zama wani muhimmin farmaki, domin ba wai kawai ana lura da iya nisan wurin da suke ba ne, takan kama a fara neman su a wasu wuraren sakamakon yadda igiyar ruwa ke tafiya da waɗansunsu. Wanda hakan yake nufin nakiyar da ake tunanin an cire yau za ta iya sake kasancewa a gobe a wurin, sannan nakiyar da ke yawo a kan ruwa za ta iya shiga wani yankin da a baya babu haɗari kwata-kwata a cikinsa. Wasu kuma suna ci gaba da zama a binne, idanu ba za su iya ganin su ba. Wannan ya sa neman nakiyoyi ya zama ɗaya daga cikin mafi sarƙaƙiyar ayyukan dakarun sojan ruwa. Amma sai dai akwai hanyoyi guda biyu da ake amfani da su wajen farautar waɗannan nakiyoyi. Na farko, kakkaɓe nakiyoyin, wato mine sweeping. Wannan na nufin shiga cikin ruwa da kayan aiki domin tayar da su ko kuma yanke igiyarsu. Sannan na biyu shine farautar nakiyoyin, wato mines hunting, wanda shi kuma ana amfani da na'urori ne masu hango ƙarƙashin ruwa, wato sonar, da kuma na'urorin da ke aiki daga nesa domin ganowa da kuma lalata su daki-daki. Wanda a yanzu haka Amurka ta fara tura manyan jirage marasa matuƙa na ƙarƙashin ruwa, wato drones, irin su Knife Fish da kuma Kingfish. Knife Fish wani babban jirgin ƙarƙashin ruwa ne mara matuƙi mai cin gashin kansa. An ƙera shi musamman don gano nakiyoyin teku da aka ɓoye su a wurare masu sarƙaƙiya. Yana iya tafiya da kansa ba tare da matuƙi ba. Kuma an tsara shi ne don shiga yankuna masu zurfi sannan masu hatsari a cikin ƙarƙashin ruwa, inda masu nutson ƙarƙashin ruwa, wato divers, ba za su iya yin aikin lafiya a wuraren ba. Shi kuma Kingfish wani ƙaramin ƙarƙashin jirgin ruwa ne mara matuƙi wanda ake iya sarrafa shi yadda ake so. An tsara shi ne domin a samu sassauci da kuma kai ɗauki cikin gaggawa. Yana da kyamarori da ke ɗauko hotuna masu kyau da ƙarƙashin ruwa, wanda hakan ya sanya shi abu mafi sauƙi wajen gano abubuwan da suke ƙarƙashin ruwa masu kama da nakiya. Babu wanda ya san nasarar da aka samu zuwa yanzu, kuma a nan ne ƙwarewa da fasaha ta dakata, domin Iran ta san cewa ba ta buƙatar waɗannan nakiyoyi domin nutsar da jirage ko da sun kai guda 100. Abin da kawai take buƙata shine ta sanya duniya ta shiga cikin tunani da kuma shakkarta. Sai dai tambaya a ƙarshe shine, shin akwai cikakken tsaro wajen wucewa ta wannan wurin? Ko ko ya zama wani wuri wanda ba yanda za a yi jirage masu ɗaukar tankunan mai su iya wucewa lafiya ba tare da shakkar za a nutsar da su ba? Wannan kokwanto shi kaɗai ya isa ya jijjiga kasuwannin duniya, sannan ya sake fasalin tattalin arzikin makamashi na duniya baki ɗaya. Tsoro shine makamin da Iran ke son yin amfani da shi, amma nakiyoyin kuma wata hanya ce kawai ta isar da saƙo. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.